An daɓa wa magajin gari wuƙa a wani yanki na arewa maso yammacin Jamus. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ana samun ci gaba kan batun warware kulle rikicin kasuwanci tsakanin Amurka da Kanada. An yi kira ga ƙungiyar Hezbollah da ta jingine makaman yaƙi a ƙasar Lebanon. Wani maharin ya daɓa wa magajin gari a Hedetke da ke arewa maso yammacin Jamus wuƙa. Mutumin da har yanzu ba a kai ga tabbatar da ko shi waye ba, ya tarar da magajin garin ne da ke kusa da birnin Dortmund inda ya daɓa mata wuƙa a bakin ƙofar ta wannan yammaci. Sai da zuwa yanzu jami'an 'yan sanda ba su kai ga fitar da wasu ƙarin bayanai kan maharin ba da ma dalilansa na kai aika arkar a garin mai ɗimbin mutane akalla 23,000. Tuni ma dai kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka tabbatar da cewa magajin gari Iris Stalzer mai shekaru 57 'yar jam'iyyar Social Democrat ta ji mummunan rauni. Kana kuma wasu rahotanni na cewar an kama wasu matasa biyu masu matsakaicin shekaru inda yanzu hakan ake ci gaba da gudanar da bincike. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce an samu ci gaba a tattaunawar kasuwanci a tsakanin ƙasarsa da Kanada bayan shafe dogon lokaci suna zaman 'yan marina. Trump da ya karɓi bakoncin shugaban gwamnatin Kanada Mark Carney a yau ɗin nan ya faɗa cewa duk da takaddamar kasuwanci mai zafi da ke da akwai tsakanin ƙasashen biyu, amma kuma tsakanin Amurka da Kanadan akwai so da ƙauna.
The problem we have is that they want a car company and I want a car company, meaning
Ya ce matsalar da muke da ita nan ita ce Kanada na son ta yi kafa kamfanonin kera motoci, ni ma ko mu ma muna son kamfanonin motoci, suna son kamfanin sarrafa karafa, ni ma haka. Sai dai kuma shugaban na Amurka ya kara da cewa ƙasashen biyu sun yi nisa wajen batutuwan da suka shafi tattaunawa kan harkokin kasuwanci da cinikayya. Ita dai Kanada da ke makwabtaka da Amurka ta kasa cimma wata matsaya ta kasuwanci da cinikayyar bai ɗaya da gwamnatin Donald, wato da gwamnatin Donald Trump, wacce ta shafe tsawon lokaci tana 'yar tsama da abokanin hulɗarta tun bayan da Donald Trump ɗin ya yi kome a fadar White House. Duniya na jimame da tana ranar 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023 da ƙungiyar Hamas da aka ayyana a matsayin 'yan ta'adda ta kai wani mummunan harin bazata a Isra'ila tare da kashe fiye da mutum 1,200 ciki har da fararen hula da garkuwa da wasu da dama. A cikin jawabinsa albarkacin wannan rana, Firaministan Spain Pedro Sanchez ya yi Allah wadarai da harin ta'addanci kowanne tare da kira ga shugaban gwamnatin Isra'ila Netanyahu da ya kawo ƙarshen yaƙin ƙasarsa da take yi a Gaza. Mr. Sanchez ya ce lokaci ne a yanzu na buƙatar kawo ƙarshen kisan kiyashi da ake yi wa Falasɗinu. Kana akwai buƙatar samar da wata kafa ta shigar da kayayyakin agaji da sako Isra'ila wanda Hamas ke garkuwa da su. Shi ma dai a nashi ɓangare shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi wato gargaɗi dangance da yadda ake samun masu kyamar Yahudawa a Jamus tare da nuna jimamin yadda ranar ta kasance shekaru biyun da suka gabata. Waɗannan jimamin na zuwa ne a daidai lokacin da ake rana ta biyu na tattaunawa tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa kan yaƙin Gaza. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban jam'iyyar mabiya addinin Kirista a ƙasar Lebanon Samir Geagea ya yi kira ga ƙungiyar Hezbollah da ta jingine makaman yaƙi tare da yi wa sojojin da ke biyayya ga gwamnati mubaya'a a cikin gaggawa. A cewar jagoran siyasar mai matuƙar kima a ƙasar Lebanon, Hezbollah da ta sha da ƙyar a rikicinta da Isra'ila ba ta wani zaɓin da ya rage mata yanzu illa iyaka ta miƙa wuya tare da sallama ɗaukacin makaman da take da su ga gwamnatin da ta tsara haka.
على الأكيد لازم يتعظ من يلي هلا عم بيصير مع حماس، هيدا سبب إضافي.
Ya ce a yanzu dole ne Hezbollah ta yi koyi ko ta ɗauki darasi daga abin da yake faruwa daga ƙungiyar Hamas. Wannan wasu dalilai ne da ke tabbatar da cewa ya kamata ta miƙa makamai ga gwamnati a cikin gaggawa. Abin takaici shine za a ɓata lokaci domin ko bai dace a yi wannan ɓata lokacin ba. Wasu masana kimiyya uku ciki har da ɗan ƙasar Birtaniya sun lashe kyautar Nobel ta fannin kimiyyar physics a wannan shekara Bayan da kwamitin bayar da kyautar ya yaba da bincike mai zurfi da suka yi a kimiyyar, inda suka gudanar da wani bincike a wannan kuntum. Masanan kimiyyar dai da suka hada da John Clark ɗan ƙasar Birtaniya da Michel Devoret ɗan Faransa da kuma Amurke John Martins sun samu kyautar ne bayan gano yadda sinadarin quantum ke tantance makamashi a cikin wani tsari na lantarki a kimiyyance, kamar yadda kwamitin ya bayar da wato kamar yadda kwamitin da ya bayar da kyautar ya tabbatar a wannan Talata. Kwamitin ya ce hanyar da aka yi amfani da shi ta wannan fanni zai kasance mai matuƙar muhimmanci wajen gano sinadarin da ke tattare da bunƙasa sabbin hanyoyi na kimiyyar lantarki. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To, da Abdullahi Mama Ahmadu da labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za mu dubi siyasar Kamaru, inda wata matashiya a ƙasar ta ce idan mata suka samu dama a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafe, to za su taka rawa wajen musamman inganta rayuwar al'umma da ke musamman iyaye mata. A Ghana, ma'aikatar tsaro na cikin gida wato ita ce ta bayyana a tsayuwar da ta yi saboda samar da kariya gami da inganta rayuwar fursunoni waɗanda ke a ƙasar. Waɗannan da ƙarin wasu rahotannin su ne muka tsara kawo muku a wannan maraicin, amma yanzu batun Gabas ta Tsakiya shine babban labarinmu a wannan lokaci. Dubban mutane ne suka taru a kudancin Isra'ila a wannan ranar ta Talata domin jimami akan waɗanda suka rasa rayukansu yayin da ƙasar ta cika shekaru 2 tun bayan harin ƙungiyar Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba a shekarar 2023, inda shugabannin ƙasashen duniya suka bayyana matsayarsu dangane da wannan rikici tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoto da Muawiya Abubakar Sadiq ya haɗa mana.
Babban taron na tunawa da harin da Hamas ɗin ta kai wa Tel Aviv da iyalan waɗanda suka rasu suka shirya ya bambanta da bikin da gwamnati za ta gudanar a makon gobe. Akwai dai rarrabuwar kawuna a cikin bukukuwan dangane da jagorancin Firayim Minista Benjamin Netanyahu, wanda mutane da yawa ke zargi da gazawa wajen tsagaita wuta da za ta kai ga 'yantar da sauran Isra'ilawan da ake yin garkuwa da su. To amma yayin da ake cikar shekaru 2 akan wannan hari, shugabannin ƙasashen duniya a wannan Talata sun yi tsokaci, inda suka buƙaci Hamas da ta saki mutanen Isra'ila da take garkuwa da su. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya gargaɗi hana duk wani nuna kyama ga Yahudawa a Jamus.
Der 7. Oktober 2023 hat tiefe Wunden gerissen.
Ya ce tun ranar 7 ga Oktoba muna fuskantar sabon nau'in kyamar Yahudawa a Jamus a cikin kafofin sada zumunta, a jami'o'i da kuma kan titunanmu. Ya ce al'amarin yana ƙara ƙarfi da bayyana a fili kuma sau da yawa a cikin nau'in tashin hankali, in ji Mas.
Kinder und Jugendliche, Männer und Frauen.
Shi ma sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci Hamas da ta saki sauran 'yan Isra'ila da take garkuwa da su a Gaza domin kawo ƙarshen wannan rikici. Ita kuwa ƙasar Burtaniya, baya ga kiran sakin mutanen da ake yin garkuwa da su, Firaminista Keir Starmer ya bayyana cewa suna shirye-shiryen nuna goyon baya ga Falasɗinu a ranar tunawa da wannan mummunan rana. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya sake jaddada kiran Faransa na a saki duk mutanen da aka yi garkuwa da su da tsagaita wuta dole ne su faru ba tare da ɓata lokaci ba. Shi kuma Firaministan Australia Anthony Albanese a cikin wata sanarwa ya ce ba dole ba ne mu manta da abubuwan zalunci da Hamas ta aikata, kuma ya ji daɗin shirin shugaba Donald Trump na Amurka don kawo ƙarshen rikicin. Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta kira ranar 7 ga Oktoba ɗaya daga cikin ranaku mafi duhu a tarihi, ta ce ranar tunawa ta yau ta zo a lokacin da ake alhinin yiwuwar kawo ƙarshen wannan rikici. Mataimakin Firaministan Ireland Simon Harris ya ce yanzu akwai ƙofa don kawo ƙarshen wannan wahala mara misaltuwa ga Isra'ilawa da Falasɗinawa, don dakatar da tashin hankali, dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su ga iyalansu da samun agajin jin kai na gaggawa zuwa Gaza. Ita ma Qatar ta hanyar ministan harkokin wajenta Majid Al-Ansari.
Ta ce ta saka baki don ganin an dakatar da rikicin.
فنحن نعمل الآن عن قرب مع الطرف الأمريكي عبر الوفود الموجودة الآن في
Ya ce a yanzu muna aiki kafaɗa da kafaɗa tare da Amurka ta hanyar wakilai da ke can a Sharm el-Sheikh don cimma yarjejeniyar da za ta tabbatar da cewa aiwatar da wannan shiri bai zama na ɗan lokaci ba.
أن ينصب على أن نحول هذه الخطة إلى خطة عملية.
Tuni dai iyalai da abokan waɗanda suka jikkata a ranar 7 ga Oktoba suka ziyarci wurin taron kiɗa na Nova, inda aka kashe masu biki 400 kuma ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da wasu da dama. Mahalarta bikin, baya ga jimami da tunawa ga abin da ya faru, sun raba bayanan waɗanda suka jikkata cikin wani yanayi na sanyin murya.
Rahoton da Muawiya Abubakar Sadiq ya haɗa mana kenan. To har yanzu muna yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake ci gaba da tafka muhawara a game da makomar ƙungiyar Hamas bayan da Isra'ila ta kwashe shekaru 2 tana kai hare-hare a zirin Gaza da nufin murƙushe ƙungiyar kwata-kwata. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiyar, Mahmud Yaya Azare, ya yi mana nazarin halin da ake ciki.
Duk da nasarar da Isra'ila ta yi na kashe jagororin ƙungiyar ta Hamas, kama da kashe jagoranta na siyasa Ismail Haniya a birnin Tehran na Iran, game da kashe babban kwamandanta a cikin zirin na Gaza Yahya Sinwar, banda tarin kwamandodin yaƙi da na siyasar ƙungiyar da Isra'ilan ta yi nasarar halakawa. Har yanzu ana ci gaba da tafka muhawara kan makomar ƙungiyar ta Hamas a ɓangaren yaƙi da ma ikon da take da shi a zirin na Gaza. Kamar da yadda shi kansa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke tabbatarwa, duk da kwashe shekaru 2 suna kai hare-hare kan zirin na Gaza, har yanzu ba su gama da ƙungiyar ba. Ya ce alal haƙiƙa dakarun sojinmu sun taka gagarumar rawa a ƙoƙarinsu na ganin bayan wannan mungun sharrin, wato ƙungiyar Hamas. Amma har ya zuwa yanzu ga dukkan alamu akwai sauran jan aiki gabanmu. Don haka za mu ci gaba da farautar ƙungiyar a ko'ina take, ita da jagororinta da ma masu tallafa mata. Kamar dai yadda wani rahoto da jaridar Guardian da ake wallafawa a birnin London na ƙasar Birtaniya ke tabbatarwa, duk da nasarar da Isra'ilan ta yi na kashe manyan kwamandodin yaƙin ƙungiyar ta Hamas, sakamakon irin tallafi da tausayin da ƙungiyar ke samu daga ƙetare, ƙungiyar ta Hamas na ci gaba da ɗaukan sabon dakarun yaƙi, yadda aka yi amannar cewa cikin tsukin shekaru 2n ta ɗauki zaratan mayaƙa kimanin 12,000, waɗanda duk da suna fama da ƙarancin makamai, amma suna cike da aƙidar su mutu don kare manufofi da jagororin ƙungiyar. Dr. Hussein Amir, mai fashin baki kan lamarin da ke gudana a yankin Gabas ta Tsakiya, ya shaida cewa aƙidan nan da aka san Larabawa da ita ta ɗaukar fansa ko ana ha maza ha mata, sakamakon kisan kiyashin da Isra'ila ta yi wa fararen hula ba kai ba gindi a zirin na Gaza, na ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya da dama daga cikin matasan zirin na Gaza shiga ƙungiyar ko dai don ɗaukar fansa. Shi kuwa Musa Isawi, editan jaridar Al-Ahram da ake wallafawa a nan Masar, cewa ya yi irin yadda a baya Isra'ila ta yi nasarar kashe jagororin ƙungiyar ta Hamas ba tare da hakan ya jawo durƙushewarta ba, wata babbar shaida ce da ke tabbatar da cewa zai yi wuya kashe jagororin ƙungiyar da Isra'ila ta yi a yanzu ya kawo ta. Sai dai kamar yadda Jamal Nainawa na ƙungiyar Fatah ta Falasɗinawa ya wallafa a shafinsa na X, sakamakon yadda a wannan karan galibin shugabannin ƙasashen Larabawa ke juya ƙungiyar ta Hamas baya, da kuma irin yadda Isra'ila ta yi nasarar ragargaza rumbunan makamanta, gami da dagewar da duniya ta kan cewa ba za a taɓa barin ƙungiyar ta dawo ta ci gaba da mulki a zirin Gaza ba, zai sanya ƙungiyar zai yi matuƙar wuya ta ci gaba da wanzuwa cikin irin karsashin da take da shi a baya. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To madalla, da wannan rahoto na Mahmud muka zo ga ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice. To daga Gabas ta Tsakiya yanzu kuwa za mu je Najeriya, inda a yayin da fagen siyasar Najeriya ke ƙara ɗumi.
Wata kotun tarayya da ke zamanta a Abuja na shirye-shiryen sauraron wata ƙarar neman haramtawa tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan da matsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa da ke tafi ƙarƙashin kowace jam'iyya. Duk da cewar har yanzu ya wato Jonathan ɗin bai fito fili wajen bayyana burin tsayawa takara a zaɓen ba. Tuni takarar kuma wato tuni tunani na takara ta sa wato ta tada yamutsi a hazun Najeriya, musamman dangane da siyasar ƙasar da manyan gaggagaggan 'yan siyasa ke takara a ciki. Ubale Musa ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Ya zuwa yanzu dai tsohon shugaban ya kafa tarihin zama na farkon fari wajen miƙa waya bisa hukuncin Allah da runguma ta kaddarar zaɓe na shugaban ƙasa a tarayyar Najeriya. To sai dai kuma daga dukkanin alamu yana shirin kafa wani sabon tarihin rudani cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya mai tsido da ƙaya. Tun dai wani lauya John May Jideobi ya nemi wata kotun da ke zamanta a nan a Abuja ta haramta wa Jonathan ɗin takara ta shugaban ƙasa a kowace jam'iyya. Shari'ar da ke shirin kankama ga dangana a lokaci na kankane da yi na neman ya matsayi hado cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya yanzu haka. Umar Sande na zaman kakakin mataimakin shugaban ƙasar a ƙarƙashin na Jonathan, kuma ya ce shari'ar na zama wani ƙoƙarin barazana ga tsohon shugaban.
Wannan barazana ne da ake yi domin ana ganin watakila in Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya fito, yana iya kawo cikas ga tafiyan musamman na shugaban ƙasan yanzu. Domin shi shugaban ƙasan yanzu ya riga ya tsara yadda zai ci zaɓe. Ya sa gwamnan Akwa Ibom ya koma APC, gwamnan Delta ya koma APC, duk wajajen nan yanzu APC ne. To in Goodluck ya Jonathan ya fito, mutanen wajen za su zaɓi nasu ne. Saboda haka zai ɓata mishi tsari. Shi Inyamurai ya ɗauka cewa ya riga ya riƙe wajen nan gangam, saboda haka babu wani wanda zai iya yi mishi barazana a wajen. To in ka duba tarihin zaɓe a nan ɓangaren, ba taɓa kada Dr. Goodluck Jonathan ba.
Koma wani tasiri Jonathan ɗin ke iya cikin fagen siyasar tarayyar Najeriya da yi. Karar na iya amfana ga shugaban ƙasar da ke kan mulki yanzu. Kuma goya bayan Tinubu ba su ɓoye murnar su cikin karar da ke shirin sauya dama cikin fagen na siyasa ba. Abdullahi Tanko ya ƙasar yana bai Tinubu shawara a harkar al'umma.
Maganar gaskiya shine kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ce za ka yi shugaban ƙasa sau biyu ne kawai. Jonathan ya yi tare da shi da Umar Musa Yar'adua, an rantsar da su. So maganar rantsarwa ce, an rantsar da su a lokacin, duk da Yar'adua Allah ya ɗauki ransa, an rantsar da shi a shugaban ƙasar Najeriya na farko, ya ƙarasa lokacin Yar'adua. Sannan ya zo ya nashi shekara 4, in ka haɗa shekara 6, amma an rantsar da shi sau biyu. So ya kamata kotu ta tantance, tunda abin da kundin tsarin mulki ya bayar shine lalle lalle su biyu kawai aka amince ka iya zama shugaban ƙasa, a rantsar da kai su biyu ne kawai. Kuma Goodluck Jonathan duka a rantsar da shi wayannan su biyun nan.
Rantsuwa guda biyu ko kuma baka ta siyasa. Mutum da rantsuwa ne dai masu alawa da Jonathan ɗin ke ɗora sahun gaba a ƙoƙari na kai shi gidan tarihi cikin batun na siyasa. To sai dai kuma da kamar wuya rantsuwar ta kada Jonathan a tunanin Barista Buhari su da ke zama lauyan da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya.
Rantsuwa biyu da aka ce a yi da yake cikin tsarin mulki ba rantsuwa na mataimakin shugaban ƙasa ba ne, a rantsuwa ne na an zaɓe ka shugaban ƙasa sau biyu, an kuma rantsar da kai sau biyu. To kaga in haka ne, shugaban ƙasa Jonathan an zaɓe shi ne sau ɗaya, an rantsar da shi na farko a ba zaɓaɓɓe ba, ya taho ne ya ƙarasa mulkin Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji rai. Na biyu shine aka rantsar da shi a zaɓen da ya ci. Wannan sashi yana magana ne akan wadda ya ɗauki rantsuwar shugaban ƙasa sau biyu a me a bina'in an zaɓe shi sau biyu, ba zaɓe sau ɗaya ba.
Kama daga ADC zuwa gidan PDP na adawa da yi. Sunan na Jonathan na ƙara bayyana cikin neman hanyar haɗa kai na adawa tarayyar Najeriya zuwa gaba. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna tarayyar ta Najeriya, inda gwamnatin Adamawa da ke arewacin ƙasar tare da haɗin gwiwar ƙungiyar likitocin ƙasa ta Najeriya sun ƙaddamar da wani wato shirin ba da tallafin kiwon lafiya kyauta. Shirin da ya kuma zai mai da hankali ne a kuma ke mai da hankali a kan al'ummar da ke rayuwa a yankunan karkara a Adamawar. Wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Yola.
Shirin wanda ya hada da yin tiyata a kyauta da ma bayar da magunguna da sauran jinya da suka shafi mata da ƙananan yara Gwamnatin jihar Adamawan ta ce wannan ba shi ne farau ba da ta shirya ga talakawa mazauna karkara. Mr. Homwashi Wanasko.